Bismillahir Rahmanir Rahim. Mijin mace ɗaya, kashi na 25. Dadi, wani sanyi ya mamaye zuciyarsa. Rabon da Kamal ya dube shi ya kira shi da daɗi kai tsaye har ya mance. Kuma ya wuce. Sannan dama kai ɗin ya zama wajibi mu baka girma. Haka nan saba umarninka zai kai mu ga halaka ne. Insha Allah komai ya wuce. Ni ma ina roƙon gafararka. Ba kai min komai ba, kuma ya wuce. Bari an barka kai aikin gabanka. Ya miƙe, shi ma Kamal ɗin ya miƙe. Dadi ya rungume shi cike da jin wani shauƙi na ƙaunar ɗan nasa. Kamal ko har da hawayen murna. Ganin abin yake kamar a mafarki. Ya sake shi ya ɗan bugi kafaɗarsa na dama da murmushi akan fuskarsa. Bye. Ya juya cikin tafiyarsa ta nutsuwa ya fice. Ko kusa ba shi da rawar kai. Komai nasa a nutse yake yi. Haka nan magana idan yana cikin kwantar da murya ne. Idan har ya ɗaga ta, to tabbas abin ya ɓata ransa ne ba ɗan kaɗan ba. Kamal ya bi bayansa da kallo sannan ya zube akan kujera. Ranar wuni ya cikin matsanancin farin ciki. Har momi sai da ya kira. Ta yi mamaki don ko kusa ba ta da labarin zuwansa. A nan ta yi mashi albishir game da asibitin da yake gina mata. San ba ta taɓa gaya Kamal ba, don kuwa ta kasa gaskata hakan, gani take kawai zolaya ce daɗin yake mata. Bayan wata 8, Khadija tsaye a gaban kwabar kayanta, duk kayan da ta ɗauko da niyyar sakawa sai ta tara sun matse ta. Ta jefar akan gado ta ƙara ɗauko wani. Mejo yana kan gadon daga kwance, ya ɗora hannuwansa a ƙeya. Ƙafa ɗaya akan ɗaya yana ta dubanta. Shi dai burge shi take matuƙa. A duk abin da Dija za ta yi, sha'awa take bashi. A watannin da suka yi, sai dai bisa kuskure ta ɓata masa rai. Ta yi jifa da rigar ƙarshe da ta ɗauko, ta zube akan gadon tana kuka bilhaƙi. Sai lokacin ya miƙe zaune ya janyo hannunta. He, kukan na menene kuma? Sai da nace miki ki haƙuri ki sa a baya kawai. Yanzu idan na fita zan tawo miki da dogayen riguna. Amma kin dage, ai ba za a rasa wadda za ta yi miki ba. To ya kike son na miki Dija? Ga ƙi bakin mulka, ga girma na ciki. Ta ya za a yi masu shige ki? Ta ture hannunsa tana turo baki. Kwana 3 kenan ina faman yawo da abaya, ni wallahi na gaji. Komai ya min zafi. Bacci ma ya daina ɗauka ta. Ta ba shi tausayi, ya shiga share mata hawaye. To ya isa, haƙuri zaki yi ai. Kowace mace da haka ta zama uwa. Wata rana zaki dariya insha Allah Dijana. Wannan na lokaci ne, fatanmu dai Allah ya raba lafiya. Haka ya ta rarrashinta sai ga ta nan tana dariya. Ina son ki. Ta dubi ƙwayar idanunsa masu ƙara dulmiyar da ita cikin kogin sansa. Ta kasa magana sai kallo. Ya kai hannu ya shafi gidarta, ta numfasa. Kina son kallo na, ban san dalilin ki ba. Ta yi dariya. Yau zan baka labari mai ban mamaki. Ina sauraron ki. Ta karkato tana fuskantarsa. Ka san kuwa tun kafin samuwar idanuna nake ganin ka a mafarki? Cike da mamaki yake dubanta. Ta gyaɗa mishi kai. Nan ta zayyane mishi komai, har ma da kaɗan na mafarkin wanda ta rirriƙe. Ta ɗora da faɗin abin yana bani mamaki. Sanda muna hira, ka taɓa ce min bani da miji sai kai, insha Allah. Na jima ina mamaki, ya aka yi ka sani? Ya ja karan hancinta. Wata sabuwar soyayya ta tana mamaye zuciya da gangar jikinsa. Kin san dalili? Ban taɓa son wata mace yadda nake son ki ba. Har ya wuce ma son da na yi wata a baya. Da wannan na yi la'akari. Ta yi murmushi. Ashe ka so wata bayan momi? Ya girgiza kai. Safiya rayuwa ta ce, har na mutu ba zan daina santa ba. Ta yi min halacci. Bar wannan, bari in tafi uzurin gabana. Zan tawo miki da kayan, yanzu kin yi nauyi babu fita. Anti Khadija, muryar Farida kenan. Ta amsa gami da faɗin shigo mana Farida, ina ɗaki. Ta shigo ciki da dariya akan fuskarta, da yanzu sun sake sosai da ita. Farida har kusa kawo kuɗin aurenta. Ga Anti Safiya nan wai ku gaisa. Yau ne zuwanta na farko gidan surukarta da niyyar gaisuwa. Khadija ta gyara zaman hijabinta. Haba, lalle amarya a gidanmu, kai masha Allah. Mu je na ga zaɓin yaya Kamal. Farida ta yi dariya, dan a yanzu da sanda Khadija ta ambaci Kamal da yaya, dariya take yi. Abin da ke burge ta da Khadija, duk inda ta ga Kamal, ko da a gaban momi ne, yadda za ta durƙusa ta gaishe da momi, haka za ta gaishe da Kamal. Shi kuwa duk sanda ta durƙusa sai ya durƙusa, abin sai ya riƙa ba su dariya. Har Basma wadda ta fahimci Khadija ta wuce tunaninta. Ba ta da girman kai, kuma daular da ta shiga ba ta sa ta mance da halaccinsa gare ta ba.
Ya yaba ƙwarai da Safina, abin mamaki har durƙusawa ta yi. Wannan karan Khadija bata durƙusa ba a dalilin tsohon ciki. Sun taɓa hira, har ma tana yi tana watso turanci. Haka nan Khadija ta mayar mata, don kuwa turanci ya bi jikin Safina. Da wuya ta yi magana ɗaya biyu ba tare da ta jefa ba. Shukura ta zube a ladabce ta kwashi gaisuwa, ta ɗauko ruwa da komai ta kawo ta ajiye. Ta fahimci akwai bambanci sosai a halayyarta da ta Hasina, wacce ita ma a yanzu duk ta ɗan yi sanyi, ganin Safina 'yar boko ce ta ajin farko, sannan ba ta da iya yi, haka nan akwai gayu. Ta gama haukar kuma ta nutsu ganin dai bata canza zani ba. Komai yayi farko. Rayuwa tana tafiya gwanin daɗi a gare su, musamman Khadija, wadda ta zamo kamar wata haske ce a cikin zuri'a. A dalilin ta komai ya taimaki ‘yan uwanta da yawa waɗanda ya fahimci suna da buƙata. Yayanta Aminu ba laifi, tun bayan da ya wanke wani alaji da aka yi wa ƙazafin safarar ƙwayoyi a kotu, ya zama na alhajin ya yi mishi kyautar kuɗaɗe masu ɗan kauri. Duk da yadda ya ƙi karɓa, haka alhajin ya ta magiya. Don kuma daga lokacin zumunci ya shiga tsakaninsu da matarsa Zaliha, ita ma lokacin cikinta ya tsufa. Har ma idan an zauna an haɗa ana hira su ta lissafin EDD ɗinsu. Suna tunanin wanda zai riga wani haihuwa a cikinsu. Sai dai kuma cikin ikon Allah, naƙuda Khadija ta riga ta Zaliha zuwa. Ranar ta kasance ranar Juma'a, dab da magariba haihuwa ta zo mata a bazata, lokacin suna tare da Farida da Basma, suna hira a nan sashenta. Gana haka Basma ta fita da sauri zuwa sashen Daɗi. A nan ta riske shi da Momi suna hira. Ganin yadda ta shigo ne suka hau tambayar ta lafiya? Ta sanar musu, a kafin Momi ta je ya riga ta zuwa. Haka suka kama ta zuwa asibitin Momi bayan sun ɗauki akwatin da ta shirya na zuwa Lebo. Kafin isa su ta yi wa Dr. Faida abokiyar aikin ta waya, cikin sa'a kuwa tana asibitin bata wuce gida ba, dama kuma can take mata awo. Ta shirya komai suna zuwa ta karɓe ta. Cikin iko da rahama Allah Khadija ta sauka, ta haifi yaranta ‘'yan biyu, mata kyawawa masha Allah. Sun yi farin ciki ƙwarai. Momi ta karɓi yaran ta shiga gyara su, yayin da Dr. Faida ta gyara Khadija tsaf. Mejo ya karɓi yaran lokaci guda, abin mamaki gaba ɗaya ya kasa ɓoye farin cikinsa. Ya sumbaci wannan ya juya ya sumbaci waccan. A daren aka sallame su, Kamal da Hasina ranar suka zo kasancewar girkinta ne suka bar Ummi a wajenta. Haka ya ta ɗaukar yaran a hoto. Sun shiga ransu ƙwarai. Washe gari wata ‘'yar uwar baban Khadija Amina ta zo don ta taya ta zama har su 40. Cikin ‘yan zuwa barka har da Kaltume wacce ta na Allah ya sa ta ƙara yin wani auren. Kairat ma wacce ke fama da tsohon ciki na biyu ga kuma karatu ita ma ta zo. Haka na Aminu wanda a dalilin buɗin da ya samu daga Allah da kuma ‘yar hidima da Mejo Janar Muhammad kan yi musu, ya sa rayuwarsa ta canza, shi ma ya zo har gida ya ga tagwayen da ƙanwarsa ta haifa. Faɗi yake ƙanwata ashe da rabon mu ga wannan rana? Allah sarki gogo, yau da a ce tana nan wani irin murna za ta yi. Khadija dai dariya kawai take cike da jin nauyinsa. Ana gobe suna da daddare Mejo ya shigo. Tana zaune akan gado ta zuba musu idanu tana kallo. Ganin sai sa ta miƙe zaune da murmushi akan fuskarta. Ya zauna a ɗaya gefen yana duban yaran. A sanne sun ɓaci goshinsu, sannan ya dubi matarsa a bar alfaharinsa. Ga mamakinsa ya ga tana share ƙwalla. Ya kai Dija? Ta girgiza kai tana duban yaran. Abin ne sai kallo da godiya. Lamarin Allah kenan. Idan ya ƙaddaro maka haihuwa da mutum, to ko da ana me sai kun yi zuri'a tare. Allah kenan. Jita ana share mata hawayen, ta dube shi. To me ya kuma? Ba na son kukanki. Ke ma kin san hakan ko? Ta gyaɗa kai. Ba komai, kawai rayuwa na tuna. Ban taɓa kawo akwai ranar da zan so mu gani, har ma na yi aure na haihu ba. Shakka babu lamarin Allah sai godiya. Ya yi murmushi, haka ne Dijana. Shi ya fi cancanta mu godewa. Allah ne ya haɗa mu da ke. Har kika zamo kamar wata fitila mai haska rayuwarmu. Insha Allah ‘yan biyu za su yi koyi da kyawawan ɗabi'unki. A yanzu dai da zarar na yi ritayan nan, ba ni da wata matsala sai ta iyalina. Insha Allah hankalina zai karkato ga kula da rayuwarku kafin a kammala muku gini mu koma. Kin san me nake so a rana? Ta girgiza kai har haƙwaranta na bayyana saboda dariya. Ya kara bakinsa a kunnenta. Dariya suka yi jin abin da ya ce. Ta basa da zancen. Baka faɗa min sunan da zaka sa ‘yan biyu ba. Ya dube su kafin ya dube ta. Duk Fatima ne, Fatima Zara da Fatima Binta. Sunayen sun kwanta mata ƙwarai, duk da cewar har ƙasan zuciyarta ta so a yi momi ta kwara. Sai dai hakan ya mata daidai ma. Wace ce Fatima Binta, wace ce kuma Fatima Zara? Ya yi murmushi, kina tsammanin ba zan iya gane ‘ya'yana ba?
Ta dube shi, ya ɗauki wacce ya hanga da tabo a gwiwarta tun haihuwarta. Ga Zara, ga kuma Binta a kwance. Ta ɗauki Binta suka tsaya suna duban yaran. Khadija ta ƙara godiya ga Allah da ya bata kyauta mai girma. Ta ƙara yin godiya da tun a farko ma ya haɗa ta da Kamal, wanda ta sanadinsa a yanzu ta taka matsayin da ko a mafarki ba ta yi zato ba. Ranar suna kuwa har ‘'yan uwan mamanta na Kano ba a basa a baya ba. Haka nan hatta da sa'anta Mabruka da sauran ƙannan daɗi mata sun zo gidan. Hasina har da ita a ciki da Aminu ta Salimu, wacce ita ma auren mijin Hasina ya zama ishara a gare ta, ta rage tutiya da mijin mace ɗaya. Haka nan sauran ƙawayensu masu tunani irin nasu. Bayan wata 3, Mejo ya yi ritaya, haka nan sun tare a sabon gidan da ya gina musu wanda babu nisa sosai da inda suka tashi, duk unguwa ɗaya ne. Kowanne ya zama yana da ɓangarensa. Suna koma babu jima aka yi bikin Farida, lokacin ta Zaliha ta haifi ɗanta namiji, Yusuf, wato Abba, har ya yi watanni. Ga duk wanda ya ga yadda Momi da Khadija suke mu'amala, sai ya rantse ya da ƙanwa ne. Tana ba Momi girman ta ƙwarai, har ya kai a gaban idonta Momi kan yabe ta. Ba su da wata matsala, mijinsu yana ƙoƙarin kwatanta adalci ƙwarai. Haka shi ma Kamal, ta wannan ɓangaren kam ya yi koyi ƙwarai da mahaifinsa. Har a dalilin adalcinsa, ya sa aka samu sauƙin kishi mai tsanani a tsakanin matansa, musamman ma Hasina. Shi kuwa Dadi ya haƙiƙance namiji zai iya zama mijin mace fiye da biyu ma, idan har zai kwatanta adalci. Har ma yake yi wa kalmar da ya ƙaƙaba wa kansa a baya na cewar shi mijin mace ɗaya ne a matsayin kuskure babba. Shakka babu akwai ƙaddara. To masha Allah, duka-duka da haka muka kawo ƙarshen labarin Mijin Mace Ɗaya. Godiya gare ki Rufaida, Allah ya ƙara azanci, Allah kuma ya ƙaro hasken makaranta. Sai mun haɗu da ku a littafinmu na gaba nan ba da jimawa ba. Taku har kullum abokiyar hira.